وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin mu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Shu'ara, wanda yau da taimakon Allah tabaraka ta'ala za mu tashi a kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da muka faro a aya ta a kusan 70 da aya ta 75 ko nan za mu tashi ko? To muna cikin tsakiyar kisar a lokaci halinsa ba mu gama ba. So insha Allah ta'ala za mu fara da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da shi Annabi Ibrahim yake tambayar mutanensa, ya za ku rinka bautawa waɗannan alloli da ba sa jin ku in kun kira su, ba sa iya amfanar da ku ko su cutar da ku? Qala hal yasma'unakum idh tad'un? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Bayan Allah tabaraka ta'ala ya hakaito mana irin yadda ya ta musu magana da hankali da za su iya fahimta su gane yaya za su suna bautan wasu allolin da ba su da sifa na Allah tabaraka ta'ala. Ya ce hal yasma'unakum idh tad'un, shin suna jin ku ne yayin da kuke kiransu, suna jin ku? Wannan itatuwa, waɗannan gumaka, wannan alloli naku suna jin ku lokacin da kuka kiraye su? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko suna iya amfanar da ku ko kuma suna iya cutar da ku idan kuka yi musu ba daidai ba? Za su iya cutar da ku? Ba za su iya komai ba a cikin wannan. Wannan shine ake ce da shi at-tabkit a larabci. Ay hadhihi al-asnam allati ta'budunaha min dunillah la tasma'u du'a'akum idza da'awtumuha, ba sa jin kiran ku in kun kiraye su, kuma la tahissu bi ibadatikum laha, ba sa jin bautar idan kun musu bautar su ji alhis, ba sa sensin bautar kwata-kwata, kuma ba su mallakan la tamliku Naf'akum, ba su iya mallakan wani abu na amfanar da ku, wala tadurrukum bi shay, kuma ba su iya cutar da ku da komai ba. To ya zaka bauta wa Allah da bai da wannan sifar? A yake da wannan sifar ba zai iya komai ba, komai bai iya ba. Sai suka ba shi ansa, suka ce bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Ya Ibrahim, mu mun tarar da iyayenmu ne suna yi kawai. Ma'ana amsar ita ce iyayenmu muka tarar suna yi, mu ma shi yasa muke yi. Wannan shine hujjar 'yan jahiliya, kuma shine hujjar kafirai mushrikai. Kawai su sun ga iyaye suna abu, shi yasa su ma suke. Kun ga duk tambayan da ya musu, ai ba su iya bashi ansa ba, ba za su iya amfanar ba, ba za su iya cutarwa ba. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Annabi Ibrahim sai ya fara yi musu bayanin, to ni fa ba zan shirya da waɗannan alloli naku ba, ba ma shiri, kuma ni ba ni ba su, yawa babu ni babu su, ina kuma ƙiyayya, ina kuma gaba da su. Yace qala afara'aytum ma kuntum ta'budun? Na'am.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce da su afara'aytum ma kuntum ta'budun, yanzu kun ga abinda ku kasance kuna bautawa ɗinnan, ko ku ba ku ga abinda kuke bautawa ɗinnan ba, da ku da iyayenku tun na farko al'aqdamuna, to fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, dukkan su maƙiya ne gare ni, illa sai dai ubangiji na rabbal alamin shine zai kula da ni kuma shine zai kare ni. Ma'ana in kana hadhihi al-asnam shay'an, in har waɗannan gumaka naku wani abu ne kuma suna da wani tasiri, to su cutar da ni, ku gaya musu ni abokin gabansu ne, ba na shiri da su, ba sa shiri da ni. Faltakhlus ilayya bil masa'a, ku gaya musu su cutar da ni in sun isa, su gumakan naku. Fa inni aduwwun laha wala ubaliha wala ufakkiru fiha, ni abokin gabansu ne kuma ni ban damu da su ba, kuma ni ko tunaninsu ma ba na yi. Da haka tunda har su alloli ne, to a gaya musu ga wani wanda baya son su, ku je ku yi magana baka da baka da su, ku gaya musu tunda allolinku ne. Shi yasa a wata ara yace qala inni ushidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun min duni, yace min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim, cikin suratul Hud. Yayi musu bayani ƙarara, ku gaya wa waɗannan alloli naku tunda har kun mai da su su abun bauta ne, to ni ba na yi da su, kuma ni gaba ma nake da su, kai ƙiyayya ma nake da su, kuma ina shaida wa Allah, kuma ku shaida ni kam na barranta, babu ni babu waɗannan ababe da kuke shirka da su da Allah.
Kuma duk abin da za ku iya shirya mun na makirci da kaidi, fakiduni jami'an, ka ku saurara mu, ku je ku haɗu ku yi duk abin da za ku iya yi. Wannan fa duk wa'azi yake musu, ba dai alloli ne muke mu, ba dai Allah ne kuke masa bauta ba, to Allah naku ku gaya masa ga wani abokin gabansa, kuma in ya isa ya ɗau mataki a kan shi. Ya yi ta gwaba musu magana, amma ina, da yake ita kwakwalwar arni a tushe take, ba ta fiye gane abubuwa ba. Ya ce kuma wallahi ni na tawakkali ga Allah, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum, na dogara ga Allah Ubangiji na kuma ubangijin ku ku. Allah Ubangiji na ne kuma ubangijin ku ku, ko ba ku yadda ba. Babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah shi ke riƙe da wato makwarkwadarta, madagarta. Lalle Ubangiji na yana kan hanya mai ƙaƙƙiya. Annabi Ibrahim ya barranta daga waɗannan gumaka kuma ya gaya musu magana ba wani ɓoye-ɓoye. Da masu hankali ne da sai su sanar da su, su ce ku ɗau mataki akan wannan, bai kamata ku ƙyale shi ba. Ya nuna musu baya jin tsoronsu kwata-kwata. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kici ya zan ji tsoron abin da kuke shirka da shi, ku ba kwa jin tsoron kun yi shirka da Allah, ni sai in ji tsoron ku? Dan me zan ji tsoron ku? Baran ji tsoron ku ba. Shine a wani gurin ya ce ni na barranta fa da abin da duk kuke bauta ba Allah ba, ni fa ba ni ba su. Yana ta faɗa musu. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Daidai ke da fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Anan ya ce illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, ma'ana ɗaya ce. Illa rabbal alamin ta cikin surar Shu'ara fassarar ta shine illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Yana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake bautawa, ba zai bautawa wani ba in ba shi ba, ba zai bauta kowa ba. Illa alladhi yaf'alu hadhihi al-ashya, wanda shine ya halicce shi, ya halicci kowa, kuma shine yake da ikon ya aikata waɗannan abubuwa da gumakanku suka kasa yi. Da haka idan kun gane wannan gaba ɗaya magana ce Annabi Ibrahim ya gaya musu, wai ko za su iya ɗaukan izina, kuma ya gaya musu cewa shi fa baya yi da gumakan nan, kuma shi maƙiyinsu ne. In Allah ya sa da yau za mu karanta inda ya bayyana wannan ƙiyayyar da yake wa gumakan nasu a aikace, kuma gumakan suka kasa ɗaukan mataki a kansa, ya yi musu abin da ya ga dama, ya nuna su ba alloli ba ne, ya ɗau mataki a kansu, amma mutanensa ba su iya ganewa ba. Allah mai Allah ya ce
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Can idan ka koma a cikin ɗayan isar, an yayi bayani shi Annabi Ibrahim kamar yadda jiya muka fara, don ya nuna wa mabiyan masu bin bautar gunkin cewa lallai shi wato ya fi ƙarfin gumakan nan kuma bai daloli ba ne. Zuwa ya je samu makami ya faffaskare su gaba ɗaya.
Faja'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To ba nan nake so ba, mu karasa wannan kisar ya ci gaba da yi musu wa'azi cewa da Allah suka bautawa ba waɗancan gumakan da ba su isa komai ba. Yanzu yana so ya kafa musu hujja akan samuwar Allah da shi ne ya cancanta a yi masa bauta shi shi kaɗai. Can kuma zai nuna mana waɗancan gumakan ba su isa ba, ba su kai ba. To gashi ma shi ma ya zo ya cutar da su, ba su iya mai komai ba, amma yana so su bauta wa Allah. Kuma wannan wa'azi da yake hadda babansa yake faɗa. Malam ya ce ci gaba a cikin surar Shu'ara.
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين.
Ya ce ku bauta wa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda shi ne mai halitta. Alladhi khalaqani, ni kam ni Ibrahim, Allah na shi ya halicce ni kuma shi ne mai shiryarwa. Fa huwa yahdini, ay huwa al-khaliqu alladhi qaddara qadaran wa hada al-khalaiqa ilayhi. Shi ya kaddara duk abin kaddara, ya halicci duk halitta, ya shiryar da halitta zuwa gare shi. Fa kullun yajri ala ma qadar, komai yana gudana ne a bisa abin da Allah ya kaddara. Wa huwa alladhi yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Ubangiji na shine mai shiryar da wanda ya ga dama ya kuma tabar ko batar da wanda ya ga dama. Daga cikin sifofinsa, wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, ni kam shi yake ciyar da ni kuma shi yake shayar da ni. Khaliqi, mahalicina, wa raziqi, mai azurta ni, bima sakhara wa yassara min al-asbab as-samawiyya, da abin da ya hore ya sauƙaƙa na sababban rayuwa da ci da sha na sama da wanda suke zuwa a ƙasa, wal ardiyya, shine koro girgije da hadiri, ruwa ya daki ƙasa, ƙasa ta kumbura, muka shuka, muka girbe, muka niƙa, muka surfa, muka ci. Allah shine mai wannan. Saƙal muzna wa anzala ma'a wa ahya bihi al-arda, ya raya ƙasa da a mace take da wannan ruwa na sama da yake zubowa. Wa akhraja bihi min kulli samarati rizqan lil ibad, shi ya fitar da nau'i nau'i, dangi dangi na 'ya'yan itace ga bayansa tabaraka wa ta'ala. Ya saukar da ruwa mai zaƙi mai daɗi. Anzala al-ma'a azban zulalan yasqihi mimma khalaqa an'aman wa anasiya kathira. Ya saukar da ruwa mai daɗi ya shayar da dabbobi, ya shayar da mutane masu tarin yawa. Ku bauta wannan Allah wanda shi ne yake ciyarwa, shi ne yake shayarwa. Gumakanku ba sa ciyarwa, ba sa iya ba da ruwa, ba sa iya sa ƙasa ta tsirar da tsirrai, ba sa iya sa amfani ya girma ya yi kyau, a sare shi a niƙa a ci. Gumakanku ba za su iya ba. Wa yasqin, ku bauta Allah Ubangiji na da yake shayar da ni, mai ruwan sama, mai ruwan kogi, mai na kududdufi, mai na idan ruwa, mai na rijiyoyi, tabaraka wa ta'ala. Shi yake bani in sha. An'ama wa anasiya kasira, ya shayar da dabbobi, ya shayar da mutane da yawa. Ba wannan kaɗai sifarsa ba. Wa idza maridtu fa huwa yashfini. Wannan Allahn da in na yi rashin lafiya ni wallahi shi yake warkar da ni. Ba wani wanda yake warkarwa in ba Allah ba, kuma ba wani mai ɗora ciwo in ba Allah ba. Ku duba a nan Annabi Ibrahim sai ya danganta rashin lafiya zuwa kanshi, ya ce wa idza maridtu.
shi in ya rashin lafiya. Duk da cewa Allah ne yake kaddara a rashin lafiya a bisa hukuncinsa ga halittarsa, to amma saboda ladabi duk abubuwan da yake faɗa cewa yake yi Allah ne yake yi, amma da aka zo rashin lafiya sai ce in na yi rashin lafiya, bai ce in Allah ya ɗora min rashin lafiya ba. Duk da Allah ne yake ɗora rashin lafiya, amma saboda ladabi irin na Annabi Ibrahim bai zai iya cewa wai in Allah ya ɗora mai ciwo ba, duk da ya sani shi ke ɗora ciwon, amma shi ladabinsa ba zai iya cewa Allah ya ɗora mai ciwo ba. Amma kun ga yadda uslumi ya zo, wa huwa alladhi yut'imuni ni ni wa yasqini, ay wa yasqini, walladhi yumituni ni thumma yuhyin, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati ti yawm ad-din. Amma abun mamaki da ya zo maganar ɗora rashin lafiya sai ce walladhi wa idha maridtu tu, ma'ana wa idha maridtu ana, idan ni rashin lafiya ne, rashin lafiya ne ciwo, sai kuma dai wajen warkarwa sai ce fa huwa yashfin, to Allah ne yake warkar da ni. Wannan ladabi ne irin nasa na babban annabi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a ya gaya wa Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni mai sallah ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga a nan sai Allah ya danganta al-in'am wal hidaya, ni'imtawa da shiryawa zuwa gare shi. Wannan kenan. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, ay wa idza waqa'tu fi maradin, idan na fada cikin rashin lafiya, wannan Allah nawa shine yake warkar da ni. Ay la yaqdiru ala shifa'i ahadun ghayrahu, ina shaida muku ba wanda ya isa ya warkar da ni in ba Allah ba. Kuma shine mai kaddara al-asbab, sabubbai da ɗan adam yake samun waraka. Idan ya ɗora maka ciwo sai kuma ya baka maganin da zaka je ka sha ciwon ya warke. Allah ya ce babu wani ciwo face yana da magani a bayan ƙasa, sai dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Amma alƙawarin Allah ne babu wani ciwo da ya saukar da shi face sai da ya saukar da maganinsa, sai dai binciken ku in bai kai ba. Abu ɗaya ne bai saukar mai da magani ba, shine mutuwa. Mutuwa kam in ta zo khalas, sai kuma tsufa. Dama ita tsufa hanya ce ta tafiya. Wallazi yumituni thumma yuhyin.
والذي يميتني ثم يحيين. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Yace wannan ubangijin da nake so ku bautawa, duk wannan yana kafa musu hujja ne su daina bauta wannan itatuwa da gumaka. Ga Allah wanda shine zai kashe ni, ma'ana shine mai ɗaukar rai kuma shine mai rayawa, shi zai kashe ni kuma shi zai raya ni. Ma'ana in kun ga an mutu to Allah ne ya kashe, in kun ga an rayu to Allah ne ya raya. Kamar yadda yake kashe ƙasa ya daɗa raya ta, to haka kuma zai kashe ɗan adam kuma ya raya shi. Wa kadhalika tukhrajun. Daman ita ƙasa ai misali ne ga rayuwar ɗan adam. Yanzu haka da muke magana a nan dai mu ƙasar mu a ɓangare mafi rinjaye ƙasa a bushe take, a ƙyamas take, ko ɗanyar ciyawa koriya babu, saboda ta mutu ruwa ya tafi. Amma kwanan nan insha Allah Allah zai raya ta, zai zubo mata ruwan sama ta jike sai ta kumbura. Duk irin da yake cikinta shi ma sai sha sai kumbura, sai put sai fidda kai, shikenan sai ya tsiro.
Ko dai dabbobi su ci, ko ɗan adam ya yanka da lauje ya kai wa dabbobin, ko kuma tsuntsaye su ci, ko kuma mutane su zo su cira su ci, su ci lalo, su ci tafasa, su ci yakuwa, su ci alayyaho, su ci sauran ganyaye, ko kuma Allah ya tsiro da wannan ciyawar haka kurin, dabba bata ci ba, mutum bai ci ba. Yanzu akwai ciyawar za ga dabba bata ci kuma mutum ma baya ci. Wani zai iya tambaya, to me amfaninta? Kun san amfaninta? Ana magani da ita wata, to akwai wadda ko maganin ma ba yi. Amfaninta shine ta tsiro, alal aƙalli za ta canja wa ƙasa yanayi. Wannan tsirowanta yakan ƙara wa idon ɗan adam kyan gani da jin daɗi. Masana ido suna cewa duk wanda yake da matsala da raunin ido to ya rinka zuwa jeji yana kallon koren abu, ka ta kallon abu kore kawai, to yana ƙara wa ido gani. Shi yasa za ku ga ido bai taɓa kyamar abu green ba. Shi yasa na sa muku wannan labulen a bayana, yawa, saboda na ga akwai waɗanda sun fara buƙatar gilas. Ido yana son abu kore, ko ba ka bane, yana ba da sha'awa. To daga cikin manufan tsirar da koren abu shine idan ɗan adam ya gani ya ƙara ƙarfi, ko da ba a ci ba, ko da ba a yanke ba, kaga amfani ne. Sannan kuma ya tsiro ya girma, shi ma kansa ai an raya shi, ya tsiro ya sakata, ya wala, ya sha ruwa kyauta, iska ta kaɗa shi, har ajalinsa ya zo kuma sai ya kwanta. Yana daga cikin amfanin tsirar da waɗannan ganyaye, ko da ɗan adam bai ci ba, bai yi amfani da shi ba, ko dabba ba ta ci ba, ba ta yi amfani da shi ba, to ita ƙasar da ya tsiro a kanta tana amfani da shi don yana zama mata taki. Duk ciyawar da ta tsiro ɗan adam bai ci ba, dabba ba ta ci ba, to takan faɗi ta bushe ta mutu, sai ta koma cikin ƙasar ta ƙara wa ƙasar ƙarfi, irinta ya zuba a ciki, baɗi kuma in ruwa ya daki ƙasar ta daɗa fitarwa. Duka dai wannan yana cikin hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wannan Ubangiji na shine mai kashewa, shine mai rayawa, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma ina shaida muku waɗannan allolin naku wallahi ba su isa su kashe ba, ba su isa su raya ba, daidai da tafasa, daidai da ganyen alayyahu, wallahi ba gunkin da ya isa ya tsirar da ganyen alayyahu kuma ya busar da shi ya kashe shi, babu shi. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Ku bauta wa ubangijin nan da nake tsammanin, nake fata, shine atma an yaghfira li, ya gafarta min khati'ati, kurakurai na, laifuffuka na. Allahu akbar, annabin Allah fa yake faɗin wannan. Allah ne nake tsammanin zai gafarta min laifuffuka na, wato ranar tashin alkiyama ita ce ranar da la yaqdiru ala ghufrani dhunubi, wanda ba wanda ya sai yafe zunubi a wannan rana illa hu, in ba shi ba. A duniya ma ba wanda ya sai yafe zunubi in ba Allah ba, a lahira ma ba wanda ya sai yafe zunubi in ba Allah ba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba mai yafe zunubi in ba Allah ba, shi kadai ya isa in an yi laifi ya yafe, tabaraka wa ta'ala. Dukkan waɗannan abubuwa gaba ɗaya Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya shimfiɗo musu a matsayin abubuwa ne da suke nuna kaɗaita Allah da ƙarfin mulkin Allah da sarautar Allah, wadda sifa ne na Allah shi shi kaɗai. A nan ina so yan uwa su lura da wannan, a ba ni sunan shi, a abinda shi Annabi Ibrahim ya ba da labari. Yana da kyau mu yi ta'ammuli, mu lura, mu ga menene a darasin da za mu ɗauka. Na farko dai ya ce Allah shine mai halitta, shine mai shiryarwa.
Ana nuna cewa bawa ya kamata ya yi ikhlasin ibada ga Allah shi shi kadai, an yukhlisa al-ibadati lillahi tabaraka wa ta'ala, wanda shine ya samar da komai, ya yi halittan komai. Da haka bai kamata a bauta wani wanda bai halitta ba. Kuma duk wanda yake neman shiriya ya nemi Allah shirya da shi. Shi yasa ake cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya wacce take daidaitacciya, ba mai shiryarwa in ba Allah ba. Yanzu daidai ne wani dan adam yanzu yana bautan wani ba Allah ba? Daidai ne wani dan adam yazo yana tsammanin wani abu a wajen wani ba Allah ba? Mutum yana roƙa ya je roƙi kabari. Kabari fa, mutumin da yake kwance a cikin kabari, wala Allah baka san shi ba, labarinsa kawai kake ji. Ka je ka tsuguna kana kiran kabari, yaya za a yi kabari ya amsa maka? Hankali zai ɗauka wanda ya gajiya ya rasa yadda zai aka tukuikuye shi, aka sa shi a tsumma shi shi kadai, aka binne shi, aka ɗora masa itace da tukwane da ganye da faskare a kansa, aka kwaɓa ƙasa mai ainihin jiƙa, ɗanyar ƙasa, aka liƙe shi, aka ɗauko busasshiya aka danne shi. Saboda tsabar gajeren tunani, kai kuma wai ka taho da buƙatar ka riƙi-riƙi, ka je ka tsuguna a gaban wai kana roƙon sa wai ya baka. Wallahi roƙon kabari ba ƙaramar asara ba ce, roƙon kabari ba ƙaramar fitina ba ne. Abin tausayi, dattijo ko dattijo a tsohuwa, mutum ya buga kuɗin mota daga nan har Sokoto, wai ya tafi kabarin Shehu Usman, wai ya je wai ya tsuguna ya roƙe shi arziki, ko ya je ya roƙe shi abinci, ko ya je ya roƙe shi jari. Yaya za a yi Shehu Usman ya baka abinci? Yaya za a yi ya baki jari? Ya za a yi ya baki haihuwa? Wallahi wannan ba daidai ba ne, haɗari ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma ba mai ciyarwa sai Allah, ba mai shayarwa sai Allah, dan dukkan sababan ci da sha ɗin duk a hannun Allah suke. Daman cin ba da ƙasa ba ne, duk abin da ɗan adam zai ci ai daga ƙasa yake. In akwai wani abin da ba daga ƙasa yake ba gaya mu. To waye mai raya ƙasar in ta mutu? Allah. Shi yake zuba mata ruwa ta sha ta kumbura. In ka ga mangwaro daga ƙasa ne, lemo daga ƙasa ne, gwanda daga ƙasa ne, abarba daga ƙasa ne, yakuwa, alayyaho, barkono, tattasai, alkama, gero, masara, ibro, wake, da dukkan nau'in duk abin da zaka ci, shinkafa, duk wani abu da ka sani, da duk nau'i na ganye, da duk nau'in nama, ai yana kiwatuwa ne a kan ƙasa. Ba a ƙasa aka haife shi ba, ba a nan ya ci ba, har ya yi tsokayen nama, ba ruwa ya sha ba a ƙasa. Ko tsuntsu ne da yake yawo a sama, gadararsa ƙasa ne. Inda babu ƙasa wallahi bai sai tashi sama ba. Zomo ƙasa yake bi. Duk abin da ka sani a ƙasa ne. Ashe Allah ya zuba wani sirri a bayan ƙasa, to kuma sai ya riƙe sarrafa ƙasar a hannunsa. Ita sama taimakon ƙasa take, a nan arzikin yake, sai kuma Allah yake haɗowa ta zubo sama, sai ƙasa ta sha. Sama in ita ce fida, ita ce mai bayarwa. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Idan sama ta bayar, in ƙasa ta karɓa, to sai su haɗa ƙarfi, sai a je a yi ta girba a ƙasa. To ya za ka bauta wa wani wanda bai isa ya sarrafa wannan ƙasar ba? Duk ruwan da ka gani a ƙasa Allah ya kawo shi.
Nan muka karanta da ku cikin tafsirin Suratul Furqan, ruwan da yake duniya ga baki ɗaya, wa ja'ala bainal bahraini hajizan. Allah ne yake sanya iyaka, demarcations, yake sanya bodoji da iyakoki tsakanin ruwaye na duniya, tsakanin kogi da kogi. Waye ya raba tsakaninsu da ƙasa? Allah. Kogi biyu da ya haɗa su wuri guda, ruwan daban-daban, ɗaya milhun ujajun azbun furatun, milhun ujaj azbun furatun, wa hada milhun ujaj, wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. A haɗe suke suna tafiya a ƙasa guda ɗaya, amma wallahi a rabe suke. Waye yake wannan? Akwai wani gunki da yake wannan? Akwai wani bature? Akwai wata na'ura da aka halitta da take separating tsakanin ruwayen nan guda biyu? Arzikin da yake cikin ruwa da ake ɗiba, malam, jirgin ruwa ne zaka ga girmansa ya fi garin nan faɗi. Jiragen da suka fi garin nan girma suna nan barkate da net a ƙasansu, abin kama kifi. Malam, ko kwabo ba sa biya. Da jirgi an danna mai giya yiwu, in yayi wata shara sai jakar ta cika, kawai sai dai inji ya jawo sai a zuba, kawai sai a kama. Wani kamfani ne guda na kifi a cikin jirgin ruwa, sai packaging kawai. Lahman tariya da ya ɗebo, ba wani chemical, ba wani kaza, ba wanda ya bashi abincin kifi, ba wanda ya yi wa wannan kifin magani, ba a yi wa kifin cikin teku allura, ba a watsa masa abinci, ba a bashi ruwan da zai sha. Ɗiba kawai ake, da an ɗebo kawai sai dai a ta jerawa kawai ana packaging. Wani jirgin ya zo ya loda kawai, sai dai a kai shi kamfani a zo ana sayar muku. Ba wani wanda ya taba zuba irin kifi a cikin teku, babu shi, kuma bai taba karewa ba. Tun da aka yi duniya ake cin kifi. Wallahi sai dai kifin nan kwanansa ya kare ya mutu a ciki, dan uwansa kifi ya cinye shi, shi ma ya girma ya mutu, wani ya cinye shi, shi ma ya girma ya mutu, wani ya cinye shi, a yi wani, wani kuma ya shiga cikin ragaya a fita da shi, dan adam ya cinye shi. Kullum sai an ɗiba. Masu kamun kifi ku tambaye su, akwai wanda ya taɓa zuwa kogin garinsu ya zuba irin kifi ya ce bari ya je bayan wata uku sun girma ya ɗiba? Allah shi ne mai zuba irin, shi ne yake bayarwa. Akwai abubuwa da yawa a bayan ƙasa da suke nuna samuwar Allah shi shi kadai, ba sai an ja maka aya ko an ja maka hadisi ba. Duba dabbobi da Allah ya hore mana. Wane ne farkon da ya fara zuba irin akuya a duniya? Waye? Wa ya fara zuba irin tinkiya? Allah. Allah ne. Haka saniya, Allah ne. Albarka, duba kaji. Kaza ɗaya sai ta yi kwai 12, 20. Ka duba wani ni'ima ta Ubangiji da Allah yake wa kaji. In ta zo yin kwai ta tayi tana zuba, inda za ka yi tana yi kana ɗaukewa, tana yi kana ɗaukewa, za ta ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah ya kaddara iya wanda za ta yi. Sai ta maka kwai 20, 30 ita ɗaya. Kuma wallahi da za ka duba ta ba za ka ga kwan ba, kawai sai dai ka ga ta sake maka. Wa yake wannan? Ka duba matsayin kwai a wajen gina jikin ɗan adam. Kwan kaza ɗaya, tasirinsa da sinadarin da ke cikinsa wajen haɓaka jikin ɗan adam da ƙara masa karsashi da sinadaran da ke jikinsa, Allah kaɗai ya baro kansa ne. Amma akwai wani baturen da yake yin kwai? Akwai wata masana'anta da take ƙera kaji kuma ta ƙera kwai? Sai dai su ɗauko kajin su yi musu kwan. To ga wani abu, yanzu ku duba yadda ake cin naman kaza a duniya, kwatanta da garinku da ƙauyenku. Duk satin duniya sai an kawo kaji daga ƙauyuka da cikin gari. Duk mai buƙatar nama na kaza zai je sai kazan nan a saya a nan gari. Yanzu irin da azumin nan akwai wanda kullum sai ya buge kaza a gidansa, ko zakara, ko zabo, ko agwagwa, ko tolo-tolo, duk kullum duniya ne. Amma da Allah akwai ranar da aka je kasuwa aka ce kai jama'a taimaka da addu'a, gaya malamai su dage da addu'a, kaji fa sun yi kaɗan a duniya. Kwanta ba? A'a. Akwai wani lokacin da za a ce ba kaji? Akwai wani season din da ba kaji? Duba albarka, kullum ana ci kuma kullum za a kawo. A je kasuwar ƙauye a saya. Yanzu a garin nan ba ku kaɗai ba fa, duk haɗamar ku ku sayi kaji a garin nan ku ci, sai an ɗebi kajin garin nan an kai Kano, har Ibadan ana kaiwa kajin garin nan, har Lagos ana kaiwa kai. Wallahi ba ku san kazar garin nan yadda take zuwa ba. Kaga ku ta ishe ku hukunci da mutumin Lagos kaza. Amma da za ka shiga garin za ka yi ta yawo ko ina kaza za ka gani? A'a, ɗaiɗaikun gidaje ne. Inda za ka je ƙauyukan ma ɗaiɗaiku ne. To ya ake wannan albarka haka? Ka je Cilo ka sayi kaza, ka je Kembu ka sayi kaza, ka je Legal ka sayi kaza, ka je Sham ka sayi kaza, tafi Billiri ka sayi kaza, duk inda ka je ka sayi kaza. Amma baka taba zuwa aka ce wai kazan nan babu ita ba. Kuma ci ake, musulmi ya ci kaza, arni ma ya ci kaza, yaro ya ci kaza, babba ma ya ci kaza, matar aure ta ci kaza, yar budurwa ma ta ci kaza, tsoho ma ya ci kaza, ƙarami ma ya ci kaza, kowa ya ci kaza, kaza ta ƙi ƙarewa. Albarka. Raguna, kun taɓa zuwa kasuwar garinku aka ce wai babu raguna, wai ragunan ƙasar nan sun ƙare? Amma tinkiya gaba ɗaya a shekara nawa take haifa? Ɗaya, biyu. Amma duba alade ɗan banza, duka ɗaya uwarsa sai ta haifi alade guda 20. Kaji har 30 ma. Kaga masana aladun suna ba mu labari, wannan su suna da alaƙa da su kai tsaye. Gyara ma ake mu wai 30, alade ɗaya sai a haifi guda 30. Amma wallahi akwai garin kan zaka je ba alade, babu, ba albarka, yan banza. Na rasa aljanu suke cinye su ko masu cin su ne aljanu, Allahu alamu. Ba albarka. Duba kare dan banza. Zaka ta ganin tirela ta awaki, tirela an cika ta da kaji, tirela an cika ka, amma da wahala kaga tirela aladu. A kori kurama da ƙyar suke cikawa, amma kuma aladun sun fi haihuwa. Ba albarka, saboda lahamal khinziri ne, lahaman banza ne. Ga kyau a ido amma ba kyau a wajen Allah. Allah baya so. Don haka yan uwana, duka wannan wani wa'azi ne da ya kamata mu ɗauke shi a matsayin izina. Akwai Allah wallahi. Allah yana son mu, sai ya hore mana abubuwa daban-daban daban, ya kashe mu ya raya mu. Na'am, zai kashe mu, daman babu mu a mace muke yi. Da yanzu nan da shekara 100 duk nan akwai wani a nan, ko akwai wani ya daga mu hannu? Shekara 100 da ta wuce kowa a nan babu shi, kenan a mace muke. Sun ma'auje da nan Allah ya samar da mu, ya samar da iyayenmu suka haife mu, muna rayuwa, za mu mutu, kuma Allah ya ce zai daɗa tashin mu fil mahshari. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Za mu daɗa fitar da ku, inji Allah. Duk wanda kaga ya mutu to sai ya tashi. Duka wannan alkawari ne wanda ya kamata mutane su kula. Bayan wannan, duk wanda ya laifi ba mai yafe mai in ba Allah ba.
Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda zai yafe zunubi shi kadai Allah shine yake yafe zunubi. Malamai suka ce hadhihi al-aya asma darajatil adabi min Ibrahim ma rabbi wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Ai wannan aya ita ce mafi girman ayar da take nuna ladabin Annabi Ibrahim da Allah Ubangiji mahaliccinsa, saboda ya miƙa tsammaninsa na samun gafara ga Allah shi kadai. Wallahi duk wanda ya ce maka shehunsa ko waliyinsa wai yana yafe zunubi, wallahi wallahi bai isa ba. Ba wani shehi, ba wani wali, ba wani akramakallah, ba wani mai rawani ko mai carbi, da wanda ya bata bakinsa da goro da wanda bai bata ba, da mai dogon carbi da mai gajeren carbi, ba wanda ya isa ya yafe wa wani zunubi ko laifi da ya yi in ba Allah ba. Ba wanda ya mallaki aljanna, babu shi in ba Allah ba. Allah shi kadai yake da mallakar wuta, shi kadai yake da mallakar aljanna, shi kadai yake yafe laifi, shi kadai yake kashewa, shi kadai yake rayawa, kuma wallahi baya neman shawarar kowa. Kuma duk wanda yake neman tallafi da agaji to ya nema fa a wajen Allah. Wannan shine aqida ta musulunci. Babu wani wanda yake iya bawa wani wani abu in ba Allah ba, kamar yadda kuma ba wani wanda ya isa ya tsare wani ɗan adam daga wani abu in ba Allah ba. In ma wani ya bawa wani, to sai dai shi Allah ya bashi ya bayar. Amma asalin source ɗin, fida ɗin, mai bayarwan Allah ne, mai hanawan Allah ne, mai ɗaukakawan Allah ne, mai ƙasƙantarwan Allah ne, mai ɗagawan Allah ne, mai saukewan Allah ne. In ka ga bishiya tana motsi, Allah ne fidda ita. In ka ga ta yi kore, ta yi yalo, ganyenta yana zubewa, haka Allah ya ga dama ya zubar da ita. Da abin da kaga yana tafiya a bayan ƙasa, in dai a bayan ƙasa yake, to Allah ne mai arzikinsa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wata dabba, ad-dabba ma yadubbu ala al-ard, abinda duk yake tafiya a bayan ƙasa shine dabba. To babu wata dabba, ba wata halitta a bayan ƙasa face wallahi arzikinta a hannun Allah yake. In kaga kayi kasuwa ko abin da kake yi yana tafiya, Allah ne ya ga dama ya maka arziki. Wani yana nan daga faci ya kama a garin su, faci da yake dan makaneza ne, amma yanzu ya zama multimillionaire. Wani da kaji yake saya ya tsare a hanya, ya sai kaji biyu uku ya ci riba, ya koma gida ya sayi ɗan tattasansa da tumatur ya yi cefanensa. Yanzu kuma motoci yake saya. Waye masa? Allah. Da yana iya yi wa kansa, da bai je yi tallan kajin nan ba. Wani da bai da komai, bashi yake nema, taimako yake nema, agaji. Abin da zai ci ma bai da shi. Yanzu ko ya fi ƙarfin abin da zai ci, ya fi ƙarfin abin da zai sha, ya fi ƙarfin abin da zai hau, ya fi ƙarfin sutura, ya fi ƙarfin wurin zama, ya fi ƙarfin hajji ko umra ko wata ƙasa. Duk wani buƙata da ka sani ɗan adam zai iya yi ya rayu, ya tsallake wannan. Amma wallahi shekara kaza za ka iya tunowa a tarihi yana nan a ƙas, a ƙar, a gajiye, galbani, ta'abani, miskini, mabukaci. Wa ya daga shi? Allah. In mulki ne, ba wanda yake ba da shi sai Allah. Da kan kana ma tsammanin wani ne yake bayarwa, ka kashe kanka. Ba wani boka da yake ba da mulki. Wani an zo neman yaƙin zaɓe, ya je tattara 'yan kwabbansa, dama Allahu alam na halal ne ko na haram, Allahu alam. Ya je ya samu wani boka ya tukuikuya masa wajen miliyan 100 kaza. Ƙwarai ku a wannan zaɓen.
Ya ce malam a duba mana a bamu wannan kujera. Malamin ku da yake matsiyaci ne sai ya ce masa ai kamaci, ya karɓe mai kuɗi. Wallahi malam za ka yi mamaki in ka ga wanda da yawa daga cikin masu mulkin mu Allah ke toshe basirarsu, da masu kuɗin mu Allah ke toshe basirarsu. Wasu daga cikinsu kaga mutum ya ɗauki maƙudan kuɗi, kuɗi, kuɗi sama da miliyan 100 kaza ya ba wa wani mutum ƙazami da yake cikin daji, wai sunansa boka, wai shi zai duba masa, wai shi zai masa hanya, ya ba shi wannan kujera mai bala'in muhimmanci da girma. Yanzu in shi wannan boka yana iya ba da wannan mulki da sarauta da wannan matsayi, ya je zauna a wannan dajin, kuma ya zauna a wannan gida da yake ciki, kuma ya gama maka aikin, in za ka tafi ka sallame shi, kuma ya miƙa hannu ya yi godiya ya ce a hadda wahala, saboda kai diga ne baka da hankali, ka zo kana neman abin da za ka samu biliyoyin kuɗi a wajensa, kuma ka ba shi taimakon 100,000 kaza ya karɓa ko miliyan kaza ya karɓa. To me yasa bai ba wa kanshi ba? Kura ce take tsuga zawayi, zawayi fa duk inda kaga kura duwawunta a jike ke da gudawa yar banza. Wai sai wani ya zo wajen kura wai yana neman a bashi maganin zawayi. Kaga mutum yana zawayi ka ce wai ya baka maganin zawayi. In kura tana maganin zawayi ta yi wa kanta mana. Ya za ka je wajen talaka miskini mabukaci? Malam wani bokan fa kuturu ne wallahi, wani bokan makaho ne, wani bokan in ka je gidansa wallahi ko da bai ba, da ƙazantacciyar riga, kai ya dai kai hamdala ku tare shi. In ka ga halin da yake ciki malam, shi kansa yana buƙatar tallafi. Amma masu mulkin mu sai mutum ya buga mota ta miliyan kaza, wai sai ya je fakin a ƙofar gidan wani ƙazami gajiyayye, wai shi zai bashi abin da yake nema. Duk wanda ya bar tauhidi ya bar aƙida ya kama asara. Haka dan adam bai isa maka komai ba. Allah ya riga ya bayani, kul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Me annabi Ibrahim ya faɗa a rama? Na'am.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Sai kama roƙo yana addu'a bayan ya sallama ya yadda Allah ne yake waɗannan abubuwa. Kuma wannan shine tauhidi, shine aqida. Ka sallama ka miƙa wa Allah ka huta kawai, ka samu biyan buƙata. Yana cewa ya Ubangiji ka bani hukman, rabbi habli hukman. Malaman tafsiri suka ce ya Allah ka bani ilimi. Hukman ana nufin ilman. Rabbi habli hukman ay rabbi habli ilman, ko kuma Allah ka bani hankali, ko rabbi habli hukman Allah ka bani qur'ani. A ƙarshe dai wasu malamai suka ce yana nufin annabta ne. Ya Ubangiji ka bani annabta, ka sa in zama annabi. Wa alhiqni bis salihin, ya Allah kuma ka riskar da ni da mutanen kirki. Allahu akbar. Ka duba annaban Allah, annabi Ibrahim yana roƙon Allah ya tashe shi ya haɗa shi da mutanen kirki. Kai kuma yanzu kana kafa dandali da kulob da daba na mutanen banza. Kai kuma yanzu a garin ku kai ne abin buga misali, in dai za a kira mutanen banza ɗaya biyu to kana ciki. Amma ka duba annabi da Allah ya masa duk gata, amma roƙon Allah yake Allah ya haɗa shi da mutanen kirki. Malam ko a kabari ne ka roƙi in ka mutu in za a binne ka a haɗa ka da mutanen kirki a kusa da kai. Haka malamai suka ce, kar ka bari in ka mutu a je a jefa ka cikin mutanen banza. Kar ka bari, ka yi wasiya lalle in za a binne ka, a binne ka tare da mutanen ƙwarai. To yaya a nan duniya mutum zai zaɓi zama da mutanen banza? Kana zama cikin ɓarayi, Kana zama cikin 'yan luwaɗi, kana zama cikin masu shaye-shaye, kana zama cikin 'yan bid'a, kana zama cikin masu shirka, kana zama cikin matsafa, kana zama cikin masu yi da mutane, kana zama cikin masu neman mata, kana zama cikin mutanen da ba su da kirki, ba sa son addini. To kaji annabawan Allah masu roƙo suke Allah ya haɗa su da mutanen kirki. Ai waja'alni ma'as salihin fi dunya wal akhirah. Ya Allah, ka haɗa ni da mutanen kirki a duniya in rayu da su, kuma a lahira ma ka haɗa ni da mutanen kirki in rayu da su. Shi yasa manzon Allah ya fassara wannan hadisi ya ce Allahumma fi rafiqil a'la. Mutuwa ta zo masa, aka ya ga za a ɗauki ransa, shi annabi yake gaya wa Allah, yake addu'a. Hadisin Bukhari, annabi yana cewa ya Allah, ka haɗa ni da mutanen kirki madaukaka. Waja'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, ka sanya mun ambato mai kyau bayana, shine wato uzkaru bihi. Abinda yake nufi, Allah ka azurta ni da harshe na gaskiya da zai ambace ni bayan na bar duniya. Ya Allah, ka sa ni aikin ƙwarai da in na mutu za a faɗi alheri a bayana. Annabi Ibrahim, muna maka albishir, Allah ya karɓi addu'a ka. Dan ga mu nan yau bayan shekaru barkate muna faɗan alkhairinka kuma muna ta ambatanka. Duk mutumin da ya je aikin hajji, Annabi Ibrahim yana da lada a kan shi. Duk wanda ya je ɗakin Ka'aba, don Annabi Ibrahim ne ya gina ɗakin. Gashi nan kana ganin sa a tsaye, ginin Annabi Ibrahim ne. Kaga yana da lada. To wannan shine waje alli lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, ka sanya mun ambato na ƙwarai da za a ambace ni, wa yuktada bi fil khairi. Ya Allah, ka sanya mun abin da za a yi koyi da ni na alheri, kamar yadda Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzil muhsinin. Imamu Qatada da Imamu Mujahid suka ce waje alli lisana sidqin fil akhirina, abin da yake roƙa, Allah ka bani as-sana'ul hasan, Allah ka bani kyakkyawan yabo bayan na mutu. Daidai yake da faɗin Allah wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mun ba shi ladansa a nan duniya, mun yabe shi kuma mun sa an yabe shi, kuma a lahira fa yana cikin salihai. Haka ya zo cikin suratul Ankabut, wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin, a cikin suratul Nahl. Duka wannan gaba ɗaya abu ne da Annabi Ibrahim ya roƙa, ya ce a ƙarshe kuma waje alni min warasati jannatin na'im. Ya Allah, ka sanya cikin waɗanda za ka yi wa ni'ima, a ni'im alayya fi duniya bi baqa'i dhikril jamil ba'di, ka yi min ni'ima a wannan duniya bayana a ambace ni ambato mai kyau, kuma a lahira ka sanya ni cikin wanda za su gaji aljanna, jannatun na'im, aljanna wacce take ta na'im. Duka wannan malam ya haɗe ga baki ɗaya ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, kuma Allah ya amsa masa. Annabi Ibrahim su ne ma masu aljannar ai. Aljanna guda yake da ita mai zaman kanta ta kulawa da yara. Manzo Allah ce duk yaron da ya mutu Allah ya masa arzikin shiga aljanna, yaro ƙarami, to yana wajen Annabi Ibrahim a cikin aljanna. Shi kuma aljanna yara a can yake, saboda dattijo ne mai son yara, sai Allah ya bashi in yaro ya mutu ya shiga aljanna to yana ƙarƙashin kulawa Annabi Ibrahim. To kaga ai Allah ya karɓa addu'arsa. To wannan shine addu'ar da bawa ya kamata ya haddace waɗannan addu'o'i da Annabi Ibrahim ya yi, ka rinka yin su, ka rinka roƙon Allah, Allah ya amsa maka. Gobe insha Allah za mu tashi ya sake dawowa kan babansa da yake ɗa ne na arziki malam. Kun ga gwagwarmayar da ya da baban shi, za mu faɗi gwagwarmayar da ya da mahaifinsa da mutanensa, amma daga ƙarshe ɗaga hannu ya ce ya Allah ka yafe wa babana. Kuma haka ake son mutumin kirki ya zama yana tunawa da iyayensa, yana roƙon musu Allah, Allah ya yafe musu. Ya Allah ka yafe wa iyayenmu, Allah ka sa 'yan aljanna ne. Allah mu ma ka azurta mu da aikin ƙwarai da za mu shiga aljanna. Barin taka birki a nan saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa daidai Allah shi ma mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuma harshe Allah ya mana afuwa. Insha Allah idan Allah tabaraka ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, yau ɗin nan za mu fara sallar tahajjudi a wannan masallaci namu na Masjid Ansar. Muna gayyatar duk wani namiji tsayayye da zai iya dadewa a tsaye, abokin fafatawa, sai ya zo a buga. Insha Allah za mu tada sallah ƙarfe 1:30 na daren nan da ikon Allah tabaraka ta'ala don neman daren Lailatul Qadr, wadda gobe insha Allah zan samu lokaci a karatu zan yi bayanin muhimmancin wannan goman ƙarshe da kuma muhimmancin neman daren Lailatul Qadr. Sallar tahajjudi sallah ce mai muhimmanci, sallah ce da ake samun nutsuwa da kusanci da Allah, sallah ce da mutane ya kamata su raya garurukansu, su raya zukatansu da yin waɗannan salloli, a kori shaidanu a gari, a karanta ƙur'ani a wannan wata don wata ne na ƙur'ani. Ma'abuta ƙur'ani su zo su bayyana baiwar da Allah ya musu, a yi addu'a, a yi addu'a. Muna da buƙatu da yawa, mun yi sallolin nan da su bara, yanzu suna kabari. Da aka a fito duk inda ake a duniya a fita a yi sallar tahajjudin nan, kuma a yi addu'a a roƙi Allah. Kar ka je ka kwanta ka yi ta bacci, akwai dogon bacci a gaban ka wallahi. Baccin da za ka yi a kabari Allah ya bar wa kansa ne. Ba mamaki ka yi shekara 20,000 kana kwance kafin Allah ta da kiyama kana bacci. Da haka ka tashi ka zo ka yi sallah, ya kai bawan Allah da kake neman taimako a wajen Allah. Insha Allah akwai gurin sallan mata kamar yadda aka saba, akwai tsaro, akwai yan agaji za su kula da su, kuma akwai wajen sallan maza, akwai wurin alwala, akwai wurin shan iska. Muna fatan Allah ya sa muna da rabo da za mu dace da wannan daren Lailatul Qadri. Kar ku manta yau din, yau wannan dare yana daga cikin daren da ake fara neman Lailatul Qadri, dan daren 21 ne ga watan Ramadan. To possibly zai iya yiwa yau din shine daren Lailatul Qadr. Da ka kar ka bari dare ɗaya ya kubuce ma a cikin waɗannan darrai da ake rayawa don neman yardar Allah. Wanda bai je masallaci bai tashi a ɗakinsa ya yi, wanda matarsa bata je ba ko yarsa bata je ba a tashe su su yi a gidajensu a cikin ɗakunansu. Kadde a kwanta a kashe daren gaba ɗaya ba a raya shi ba. Allah ya raya mana zukatanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.